Karagan mulkin shugabanci, haƙƙi ne, haƙƙinsa ne a kanka kai talaka ka masa addu'a. Dan in ya gyaru, dukkan al'umma za su gyaru. Kowa zai samu sarari. Idan ka tsine masa ya tsinu, to tsinuwa a kanku za ta ƙare. Ina fata an gane. Da shi yasa duk abubuwan da ake a satin nan, ban taɓa goyon baya wanda yake tsinewa Tinubu ba. Saboda shugaba ne a ƙasarsa. Idan aka tsine mishi, tsinuwa ya kama shi, talakawan Najeriya ne za su shiga matsala. To miye riban mu idan talakawan Najeriya sun shiga matsala? Ni Niger ɗin da Najeriya ma duk a cire A ɗin mana, A na ƙarshen a cire shi mana. Ko I da A ne ko? Eh, I da A, I da A na ƙarshe dai a shafe mana. Ni ɗaya ne mana. Yanzu na shiga Maiduguri, waye zai gane ni? Musamman ina barbarci a Maiduguri, waye zai gane? In shi na Maiduguri ya zo nan Difa, waye zai gane shi? Dan Damagaram ya je Jigawa ko ɗan Jigawa ya zo, ɗan Maradi ya je Katsina ko Katsina ya zo, ɗan Kebbi ya zo wajen Gaya, su suka tahi, waye zai gane? To shigar su matsala, shigar mu matsala ne. Dan an samu wasu wawaye wanda bai kamata su yi magana ma akan gidansu da suke da aure a kai, wani ya kamata ya yi magana a madadinsu. Suka tsallake suka yi magana akan shugaban ƙasa. Akwai ciwo, amma duk ciwon da ka ji bai kamata ka saba wa Allah ba. Ba kare Rarara nake ba, amma jatuma Rarara me yasa shi ke wannan? Wannan dattijuwa ɗin a kama ta a zage ta, me laifinta? Ɗa idan ya yi laifi, laifin ɗa ba za a ɗaura wa uba ba. Laifin ɗa ba za a ɗaura wa uwa ba. Ina fata an gane. Amma shi ma abin da ya yi wauta ne ai. Wauta ne. A matsayinka na waye za ka ba, yo ko matarka ka ba da kwana 20 ka ce ka ba ta wani umarni, wallahi sai ta saba maka, matarka ta gidanka ma. Amma ka ce shugaban ƙasa, a wani matsayi? A wani matsayi? Za ka yi waƙa tara, ka yi 9,000 mana. Ka yi waƙa miliyan 9 mana, miye matsala? Duk wanda aka zaga, kun taɓa gani taɓon zagi a jikin mutum? Inda taɓon zagi da wulaƙanci zai kashe mutum, da mun mutu tun yanzu. An yi shekarun da kullum sai an zage mu. Ko ba haka ba? Duk wanda ya yi Izala shekara 25 zuwa 30, wallahi ya sha zagi, ko a gidansu. A na yanzu mai sauƙi ne ai, ku yara ai ba abin da kuka gani. Mai sauƙi ne ai. Amma duk wanda ya yi Izala shekara 30 baya, wallahi ya sha zagi. Inda zagi zai kashe mutum, da mun mutu. Dan shi yasa kuskure ne a samu malamai daga cikin Najeriya su zagi shugabannin Niger ko talakawan Niger, a samu malamai daga cikin Niger su zagi shugabannin Najeriya ko su tsine musu ko talakawan Najeriya. Wannan kuskure ne. Wannan kuskure ne. Kuma wallahi ba duka aka taru aka lalace ba. Yanzu wasu suka yi sauri, shugaba Tiani ya zauna da ƙungiyar bokaye. Ko ba haka ba? Ya zauna da ƙungiyar bokaye da 'yan bori. Ina fata gane. Ni ban ma san an ya zauna da, kawai sai na ga a social media wani yana ta buga mishi kusa incin 10. Shugaban Niger ya yi ridda, kafiri ne, ya yi zauna da boka, ya nemi taimakon boka, ca, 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 ca. Kuma sai na ga wani malami daga Najeriya, ba fa daga Niger ba, daga Najeriya shi ma ya fito. Ya ce a matsayinsa na shugaba, ƙungiyoyi suka zo suka nemi za su gan shi. Idan ka zama shugaban ƙasa kuma ka buɗe ƙofa, za ka iya sauraron kowa, amma ba wajibi ba ne ka ɗauki maganar kowa. Sun zo ne a matsayinsu na 'yan ƙasa wanda suna da ƙungiya, ƙungiyarsu ta zo ta zauna, ba shi ya nemi su zo su zauna su taimake shi ba. Ina fata an gane. Sai ya ce Soja ne fa tun daga soldat har zuwa general. Ka ce wai ya nemi taimakon boka, ya ce wannan ai abin kunya ne ga soja. Kai farin hula ma abin kunya ne, balle soja. Wallahi malamin Najeriya ne. To kaga ba za a haɗa su gaba ɗaya a musu lissafin goro ba. Akwai wanda 'yan siyasa ne suke ɗauke da nauyinsu, suna tura su suna zagin Niger, suna zagin shugabannin Niger, ba su ma bar na Najeriya ba ma. Ko ba haka ba? A Rarara duk abin da ya samu a sanadiyar Buhari ne ya samu. Ko ba haka ba? Est-ce que yaushe ne ya tashe, a lokacin Buhari ko kafin lokacin Buhari? Yadda ya samu farin jini a lokacin Buhari, ya same ta a wani guri? To Buhari ya tsira? Ai Buhari ma bai tsira ba. Wanda a sanadiyarsa ya yi kuɗi, ya ɗaukaka, ya shahara, bai sha ba, kai ke so kuma shugaban Nijar ya sha? Allah rufa mana asiri. Don shi yasa ba tarbiyya ba ne mu shiga social media mu zagi 'yan Najeriya. Ba tarbiyya ba ne. Ba tarbiyya ba ne mu zagi shugaba Tinubu ko mu tsine masa albarka. Ba tarbiyya ba ne. Kuma su ma daga gare su su yi haka ɗin ba tarbiyya ba ne. Ba karantarwa addini ba, ba koyarwa addini ba ne. Duk wanda ya sa rigan malanta ya yi haka, to ya yi amfani da rigan malantan ne don ya cimma wata manufa, amma ba dan Allah ya ce ba, dan annabi ya ce.